Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Gidan Ya Dikko na marubuciya Ramlatu Abdulrahman Manga wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙura mata ido ya yi sannan ya gyara zaman shi ya ce insha Allahu ba ki da matsala da ni an gama komi. Ba ta yi tsammanin hakan daga gare shi ba dariya ta yi ta ce na gode. Farkawa ta tana sharɓe zufa, duba lokaci ta yi ta ga 6 saura dafe goshinta ta yi ta ce kwana biyun nan ina sakaci da azkar. Kusan sati guda Kairat tana neman ya Mahir da safe za ta makaranta ta hango shi. Dakatar da direban ta yi ta sauka ta nufi inda yake. Ya manna waya a kunne ya bar gurin yana magana. Bin shi take amma ya ƙara sauri ya ƙyale ta. Ƙarshe haƙura ta ta ƙyale shi ta tafi makarantarta. Haka ya yi ta mata wasa da hankali. Shiru mami tai tana kallon bawan da ya kawo mata gulmar ya Mahir wai Kairat tana bibiyar shi. Murmushi ta cikin nutsuwa kamar ba za ta kula ba ta ce kar ka damu, ka sanya min ido a kan shi. Zan san abin yi, to ranki shi daɗe za a yi hakan. A risine ya yi maganar sannan ya miƙe ya bar falon yana fita ta ɗauki wayarta a hankali ta shiga neman Annur. Yana ɗauka cikin nutsuwa ta ce ka yi ƙoƙarin cusawa yarinyar nan soyayyarka don ba na son a yi baikonku da wata matsala. Ka ji ko? Zan san yadda zan yi da daddanku don shi yake goya mata baya. Katse kiran ta yi cikin nutsuwa tana murmusawa. Dafa shi ɗayi fiye cikin nutsuwa ya ce wallahi na jiyo wata magana. Amma don Allah ka rufa min asiri. Waigawa ya ga bai ga kowa ba sannan ya mishi raɗa a kunne. Tsira mishi manyan idanuwan shi ya cikin jin mamaki. Murmushi ya sannan ya ce to ba damuwa. Ya share batun kamar bai damu ba nan kuwa ya fi kowa damuwa. Bayan kwana 2 sai da ya tabbatar Kairat tana lambu ya shiga ciki tare da manna wayar shi a kunne. Hannun shi ɗaya yana cikin aljihun wandon shi yana tafiya yana magana har ya isa lambu. Tana tsaka da karatu ta gan shi miƙewa ta bi bayan shi tare da cewa ji mana. Ya ci gaba da tafiya kamar ba da shi take ba da sauri yake tafiya don har ya kusan ɓace mata. Ta sake ɗaga murya ta ce ji mana. Ina cikin wani masifaffen sauri ya fita daga ƙofar. Da gudu ta isa jikin ƙofar ya tafi babu alamar shi. Idanunta ne suka cika da ƙwalla wanda suka samu nasarar saukowa daga ciki. Kifa kanta ta yi tare da sakin kuka. Ta ce da me yake taƙama? Dan ya taimake ni shine zai wulaƙanta ni to me laifina? Godiya kawai zan mishi fa. Tana gama faɗar haka ta jiyo da niyyar barin ƙofar. Ba zato ta yi karo da shi bata san lokacin da ta yi baya za ta faɗi ba. Cikin zafin nama ya sanya hannun shi na dama ya riƙo ƙugunta. Don har ta rufe idanunta a kan za ta faɗi. A hankali ta buɗe idanunta a kan shi hannunta ɗaya na kan ƙirjin shi ɗaya a baya. A hankali ya ɗago ta tare da sakar mata murmushi. Hararar shi ta cikin tsiwa ta ce me yasa baka bar ni na faɗi ba sai wani wulaƙanta mutane kake yi. Tana gama gaya mishi magana ta yi gaba abin shi a ɓangaren shi dama abin da yake nema kenan. Bin bayan ta yayi ya tsaya zama ta ta ɗago kanta tana ƙare mishi kallo kafin ta kau da kanta. Murguɗa mishi baki ta yi irin ya gama bata haushin nan ta ce zaman ma roƙonka zan yi ko? Murmushi ya sakar mata sannan ya nemi guri ya zauna a ran shi ya ce duk halin da zan shiga duk sabida ita ce. Babu wata a idanuna sai ita. Farin ciki na haske na duniyata. Ƙura mishi ido ta har ya kama ta, kau da kai tai tana murmushi. Cikin ƙasaitacciyar murya ta ce shi ne kake ta guduna bayan aikin da ka yi min ka san. Kar ki kuma cewa komi, rufe idanunki. Kamar yadda ya ce mata hakan ta yi a hankali ya miƙe tare da cafke wuyan ƙaton macijin da ya saɗaɗo ta jikin fulawar da take zaune. Fari da shi jin abu mai sanyi kamar igiya ya sa ta buɗe idanunta da sauri ta kuwa ga lafcecen maciji. Ragwab ta zube a jikin shi hannun shi ɗaya riƙe da maciji ɗaya riƙe da ita. Murmushi ya cikin jin daɗi don dama aikin shi ne. Kiran Ɗayyib ya amshi macijin cikin farin ciki ya ce na gode abokina ka gama min aiki. Haba ba komi yanzun ya za ka yi da ita? Ɗayyib ya jefa mishi tambaya kar ka damu zuba mana ido ka ga yadda wasan zai kaya. Don wannan shi ne wasa na biyu da zan fara. Tuntuni an fara wasan. Amma ba ka tunanin aka samu akasi a ta ɓangaren Gimbiya Nafisatu ko a ɓangaren Gimbiya Kairat? Ɗayyib ya masa wannan tambayar. Miƙa mishi macijin ya cikin nutsuwa sannan ya maida ita kan kafet ɗin da ta baza takardunta ya miƙe tsaye cikin nutsuwa ya ce babu matsalar da zan samu kuskure ɗaya na san zan tafka shi ne janyo wacce babu ruwanta cikin rayuwata.
Kuma na yi ne don neman soyayya ta da matata. Ban yi don na cutar da ita ba, da zarar ta farka za ta na min kallon mai cetonta. Domin wannan shi ne karo na biyu da na taimake ta. Daga haka za ta shiga jina a ranta saboda abin da na yi mata, sannan za ta faɗa soyayyata. Numfasawa yana kallon Tayyib cikin damuwa ya ci gaba da cewa, ba na ƙaunar cutar da zuciyar kowa, amma domin neman mafita to dole ne ma na ci amanar wasu don neman tawa rayuwar. Ban taɓa zalunci ba, amma yau ga shi na yi a kan innocent girl. Zan faɗa maka wata kalma. No one escape for love, matuƙar ta rufta da kai sai yadda Ubangiji ya yi da kai. Don Allah ka bani goyon baya na bar gidan nan. Don Aisha ce muradi na, farin ciki na. Haɗe hannun shi yana roƙon Tayyib. Haba abokina, wallahi ina bayan ka kuma zan goya maka baya 100%. Yanzu ka san yadda Gimbiya Kairat za ta farka? Ɗayyib ya ce mishi, sannan ya juya ya bar gurin. Ruwan da ta fito da shi ya ɗauka ya shafa mata a hankali har ta farka, tana buɗe idanunta ta fasa ihu tare da maƙalewa jikin shi. Tana ɓoye fuskarta a ƙirjin shi. Rintsa idanun shi ya yi, don ni ce kawai nake rayuwar shi, ni ce farin cikin shi. Cikin ƙarfin hali ya ɗago ta yana kallon kamanceceniyar da muke da ita. Buɗe idanunki, babu wani maciji, na sa an kashe shi. A kan me zan bar shi ya cutar min da kyakkyawa ta irin ki? Ɗago kanta ta cikin nutsuwa tana kallon zagayayyen gashin bakin shi wanda ya haɗu da ɗan gemun shi. Sai ya mata kama da Shakti Arora, wato Dr. Kunal na cikin Sarƙat Zauji. Shi ma tsara mata ido ya yi, amma shi Aishansa ce yake hangowa, gani yake ita ce a jikin shi. Kifa kan shi a fuskarta tare da tallafo fuskar yana kallon cikin ƙwayar idanunta. Yar tsigar jikinta ya miƙe, ta miƙe firgigit daga jikin shi ta shiga haɗa kayanta. Ta bar gurin sai da ta kai bakin ƙofa ta juyo ta kalle shi kaɗan. Suka haɗa ido, murmushi ta masa tare da juyawa da sauri ta bar gurin cike da kunya. Tana fita Tayyib ya shigo cikin gurin ya ce, abokina, akwai nasara kuwa? Ya tambaye shi cikin damuwa. Mahir ya ce, nasara mai kyau kuwa, sai dai akwai matsala sosai. Dan ba na son ta yi nisa a sona, kuma a yanzu haka idan na tambaye ta ba za ta bani amsa ba. Abin da nake so da kai, ka tsara mana yadda wani zai gan mu da ita. Kaga dole za a kai wa Umma gulmar. Za a kai wa Umma gulmar. Ni kuma zan yi ƙoƙari na gani na cusa mata sona yadda ko da Umma ta faɗa mata yaudarar da zan yi ba za ta yarda ba. Shi kenan abokina, zan yarda ka ce. Da haka suka rabu. Wasa farin girki, me aka yi da maza? Wai karuwa ta ga mace mai ciki. Ku biyo 'yar man ku biyo don jin labari. Tunda suka gama wayar da Mami yake kaiwa da komowa, don yin imani da Allah ba zan taɓa ba shi haɗin kai ba. Shi kuma ba zai taɓa barin wannan damar ta suɓuce mishi ba. Ko ta halin ƙaƙa sai ya tabbatar da soyayyar shi gare ni. Da haka ya ƙudiri aniyar da yamma zai ɗauke mu ni da Bahaina mu je yawo, kamar yadda ya tsara wa kanshi. A hankali nake tafiya kaina a sunkuye, duk jikina ya mace, begen shi nake sosai. Kewar jikin shi nake ainun, kamar zarariya haka nake jin wutar ƙaunar dakta na. Ban san ƙwalla na sauka daga idanuna ba sai da na shiga department ɗinmu na Factor of Law. Na ji wata 'yar Naija mai suna Sajida Ƙadir tana cewa, Aisha Sadiq, lafiya kike kuka? Ɗago fuskata ne wanda suka ɓaci da ƙwalla na shiga goge fuskata, amma abin mamaki wasu sabbin ƙwalla ke zubar min cikin kuka. Na ce, Sajida, ina son mijina. Zuciyata cike take da begen shi, ba zan iya raba komina ba sai wa shi. Sajida, taɓa ƙirjina ki ji kamar wuta. Son shi kaɗai na ajiye a gurin. Sajida, ta ya saki uku zai gyaru bayan ni ce na nemi sakin? Tabbas na yi kuskure, dama haka ne. Idan ka nemi abu ka samu, idan Allah ya tashi sai ya juya maka al'amarin a kanka. Sajida, ya rabu da ni, ban san daɗin shi ba. Sai masifar soyayyar shi, ya gama sadaukar da rayuwar shi domin ni, amma dare ɗaya ya cire ni a cikin duniyar shi. Burin ‘ya mace miji na gari, ban fahimci shi ne na garin ba. Na saka shi a gaba lokacin da yake jinya bai san waye a kan shi ba. Na yi ta cewa ya tashi ya sake ni. Ban taɓa tunanin wani jinkirin ba zai zame min alkhairi ba sai da na haɗu da ahalina. Ashe ƙaddarar rayuwata ce rabuwa da shi. Ta ya zan fahimci irin haƙurin da matar malam ta yi? Tunda ban san cewa ƙaddarar mu ce ta zo a hakan ba, sai da na yi nisa da shi sannan na san da ciwo a rayuwata. Ban kawo ciwon zai min illa ba tunda ban amsa sunar matar so ba, iya sunan da zan amsa kenan Shatuwa 'yar gidan Yadiko, tunda na yi wasa da burin 'ya mace. Godiya ɗaya da zan yi wa Ubangiji shine kar ya nufe ni da zama muguwar mace mai fuska biyu.
Na ƙarashe magana da tsananta kukana. Jinjina min Sajida ta cikin tausayawa ta ce, haƙuri zan baki. Kin ga duniyar nan da abin da ke cikinta? To abin tsoro ce. Ni ma da kike gani raba ni aka yi da nawa mijin ƙarfi da yaji, duk da shi mijin akwai wacce ta yi masa shamaki da ni. Sai dai na san ko bu daɗe ko bu jima dole wata rana zai neme ni. Gaskiya ku ƙara gode wa Allah da ban ki ƙara gode wa Allah da ban zama muguwar mace ba. Dan matuƙar hakan ya faru to kowa zai kasance yana tsoron mu'amala da ke. Abin da zan ce miki kawai ki yi haƙuri, Allah yana tare da ke. Ɗago kaina ne ina kallon ta cikin nutsuwa na ce, Sajida, kina nufin da aurenki? Dariya dai sosai sannan ta ce, bar mamaki da aurena. Kin san ma tukun wa nake aure? Alhaji Ibrahim Khalil Ringim, shugaban majalisar dattawa. Kamar zan faɗi na kalle ta, dariya ta cikin nutsuwa sannan ta ce, kuma na ji ana cewa shi ‘yan arewa za su tsayar takarar shugaban ƙasa, kin ga kenan ba abin mamaki ba ne. Ƙura mata ido na cikin mamaki, bakina sake na ce, kuma ke ɗaya ce ko yana da wata matar? Yana da Lubna, hamshakiyar mace. Kin ga kuwa ni ba komi ba ce, dan ita da kanta ta sa shi ya kawo ni nan. Haka muka yi ta hira har na wani lokaci inda rabin hirar shawara muke ba wa juna da yadda za mu ci gaba da karatunmu. Har Buhaina ta zo. Da yamma gurin 5 sai ga ya Annur ciki ciki kicin kicin ne da fuskata, da ƙyar ya sa ni muka fita ina share shi haka muka je guraren yawo. Har da bakin Bahar Sudan muka je yawo. A can muka yi sallar magriba har isha'i sannan ya dawo da mu. Tun da Buhaina ta fita ya jiyo gare ni ya ga da alamun fita zan yi. Bai hana ni ba, shi ma ya fito daga motar. Da sauri ya sha gabana tare da zuba hannun shi a cikin aljihun wandon shi ya ƙura min ido. Raɓar gefen shi ne zan wuce ya saka hannun shi ya kare hanyar cikin nutsuwa ya ce, Hajja Kadi, ina son ki. Au, haka ko? To ya yi kyau. Ga shi kuma ni ba na son ka. Na faɗa mishi kai tsaye. Finciko ni ya yi, jikin shi na rawa sosai ya ce, me kika ce? Sake maimaitawa ne. Ƙwace kaina ne cikin tsantsar rashin kunya na ce, ka gode wa Allah dakta baya kusa. Da sai ya karya wannan wulaƙantaccen hannun da ka riƙo mishi matar abar son shi. Kuma kar ka kuma aikata hakan. Zagaye shi ne zan wuce ya dawo da ni cikin fusata ya haɗa ni da bango cikin fusatacciyar murya ya ce, ni ne jininki, wancan ba za ki taɓa samun shi ba. Ke baki ma gode ba, kina baza. Ban san lokacin da na kife shi da mari ba, ina sauke wasu ƙwalla masu zafi cikin ɗaga murya na ce, so what idan ni bazawara ce sai me? Tunda mutum mai ƙima ne ya sake ni, wallahi na tsani nasaba. Kai da waccan matan kun hana rayuwata sakat. Idan baka gyara harshen ka ba wallahi sai na baka mamaki. Da ka ce za ka taimaka min ni musakiya ce? Na tsane ku kai da wacce ta aiko ka. Ka je ka gaya mata ba na son ka kuma na mare ka kuma ba zan mata biyayya ba. Saboda ban san da ita ba. Mahaifina na sani. Ka wuce min da gani mutumin banza kawai, ba zan aure ka ba. Dole ne? Na taka mishi tsawa ina kuka, barin gurin ne ina kuka. Ko da na shiga ɗakin mu, ƙwallo na shiga yi da komi ina fasawa tare da cewa laifin me ne haka? Na yi deserving wannan horon. Wane zunubi na yi ne haka Mahir? Don Allah ka dawo min mana. Wallahi idan baka dawo ba mutuwa zan yi. Haba jama'a, kuna ƙaunata kuwa? Wacce? Rungume ni Buhaina ta yi hankalinta tashe ta ce, lafiya kuwa? Ƙura mata ido ne kafin na sauke ajiyar zuciya. Jini na fita ta hanci na, na buɗe baki zan yi magana. Gudan jini ya faɗo min, komawa jikinta ne na sauke numfashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.